Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi magana kan zaɓen jihar Ondo da ke tafe. Ganduje ya bayyana cewa APC za ta ƙwace yankin kudu maso yamma domin ƙara ƙarfin da take da shi kafin zaɓen 2027. Shugaban na APC ya ce ba zai faɗi shirin APC ba na ƙwato jihohin Oyo da Osun wanda ke hannun jam'iyyar PDP. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya bayyana yankin da jam'iyyar APC za ta ƙwace. Ganduje ya ce APC za ta ƙwace yankin kudu maso yamma ta hanyar lashe zaɓen gwamnan jihar Ondo da za a yi a ranar 16 ga watan Nuwamban 2024. Abdullahi Ganduje ya yi taron APC a Ondo. Jaridar Daily Trust ta ce Ganduje ya bayyana hakan ne a lokacin da ya jagoranci mambobin kwamitin gudanarwa na ƙasa na jam'iyyar APC zuwa taron masu ruwa da tsakiya a Akure, babban birnin jihar Ondo, a ranar Lahadi. Da yake jawabi a wajen taron, Ganduje ya ce jam'iyya mai mulki na aiki tuƙuru domin ganin ta ƙara ƙarfi kafin zaɓen 2027 mai zuwa, a cewar rahoton jaridar Leadership ya tabbatar. Ganduje ya faɗi shirin APC kan jihohin PDP. Shugaban na APC ya kuma jaddada cewa dole ne jihohin Oyo da Osun su kasance ƙarƙashin jam'iyyar APC domin ƙara goyon baya da shugaba Bola Tinubu yake da shi, musamman a kudancin ƙasar nan. Ganduje ya bayyana cewa APC ba za ta bayyana dabarun da za ta bi wajen samun nasara a jihohin yankin ba, sannan ya ce zaɓen gwamnan da za a yi a jihar Ondo mai sauƙi ne a wajen APC, inda ya ƙara da cewa ɗaukacin shugabannin jam'iyyar a matakin ƙasa suna nuna goyon bayansu ga gwamna mai ci Lucky Aiyedatiwa. A wannan yankin dole ne mu bayar da kaso 100 cikin 100 don goyon bayan APC, saboda haka jihar Ondo dole ne ta kasance kan gaba. Sauran jihohin biyu, Oyo da Osun, za mu kwato su, amma ba zan faɗi shirinmu ba, a cewar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje.